Tsagerun 'yan bindiga sun farmaki garin Anguwar Baraya da ke masarautar Fem a ƙaramar hukumar Mangu a jihar Filato. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu sake saduwa a cikin wannan sabon shirin wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Arewa Media Recap. Ko kuma ta ku danna subscribe. Tsagerun 'yan bindiga sun farmaki garin Anguwar Baraya da ke masarautar Fem, ƙaramar hukumar Mangu ta jihar Filato, inda suka ta harbi kan mai uwa da wabi. A yayin harin wanda ya auku a safiyar Lahadi 3 ga watan Yuli, 'yan bindigar sun raunata hakimin garin, Babban Yarima Jibril, sannan suka harbi ɗansa mai suna Chamson har lahira. Jaridar Punch ta rahoto cewa maharan sun yi awon gaba da matar hakimin da kuma wata ƙaramar 'yar jarida. Jaridar Vanguard ta kuma rahoto cewa an yi gaggawar ɗaukan hakimin garin zuwa wani asibitin yankin, inda al'ummar yankin suka cika da damuwa kan hare-haren da 'yan bindigan ke kaiwa. Rundunar 'yan sandan jihar ba ta tabbatar da lamarin ba har yanzu, yayin da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar, DSP Alfred Alabo, ya ce bai samu kowane rahoto daga shugaban 'yan sandan yankin ba. Sai dai kuma wani mazaunin yankin, Audu Ibrahim, ya ce 'yan bindigar sun zo ne a tsakar dare sannan suka farmaki gidan hakimin garin suna harbi kan mai uwa da wabi, yayin da mazauna suka tarwatse don neman mafaka. Da haka muka kawo ƙarshen labaran, kar ku manta ku danna subscribe.